Na tsaya ne a gare ku domin yi mana tunatarwa da tsokaci game da tarbiyyar yara a Musulunci. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Salati ga sallama su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi da sahabbansa da iyalansa da sauran mu'minai wanda suka bi tafarkin sa ranar tashin alkiyama. Tarbiyyar Musulunci ita ce tarbiyya da aka gina ta akan tsarin Alkur'ani da sunna akan manufofin addinin Musulunci. Tarbiyyar Musulunci na buƙatar fahimtar addini da bin tafarkinsa a cikin rayuwa. Tarbiyyar 'ya mace ba ta inganta sai da ingantacciyar tarbiyyar ɗa namiji. Musulunci ya ba da falala ga tarbiyyar mata domin su ne iyayen al'umma kuma rabin al'umma. Hanyoyin tarbiyyar 'ya mace. Na ɗaya, tarbiyyar 'ya mace yana farawa ne tun daga zaɓin miji ko mata. Mata da miji masu tarbiyya suna iya ba da ingantacciyar tarbiyya ta Musulunci. Na biyu, mata da miji su ne taurarin 'ya'yansu, matuƙar suna kan turbar addini, to 'ya'yansu ma za su sau. Na uku, tsara halal da haram tare da addini su ma suna da tsarin wajen tarbiyyar Musulunci. Tarbiyyar 'ya mace a lokacin yarinta. Na ɗaya, yawan yin karatun Alkur'ani da sauraren shi tun daga haihuwar 'ya mace. Hakan zai haifar mata da son Alkur'ani da kuma karatun shi. Na biyu, karantarwa da ilmantarwa a aikace da ƙarancin tare da kiyayen dokokin addini wajen sanya sutura. Na uku, tsaye da sallah da sauran ibadu a aikace da nuna mahimmancin su ko falalarsu. Na huɗu, a koya mata sanin kimar 'ya mace ta salon magana, sanya sutura, tafiya, zama da wasa. Na biyar, a koya mata sanin inda ya kamata ta shiga da inda bai kamata ta shiga ba, wanda ta zauna da shi da wanda ba ta zauna da shi ba. Na shida, a sanya ma kowace makwancinta daban. Tarbiyyar 'ya mace a lokacin da ta kai shekara 10 zuwa 15. Na ɗaya, sanya sutura na shari'a da koyar da ita cewa addinin Musulunci ya girmama ta ta hanyoyi masu yawa. Na biyu, ƙoƙarin masa nasiha akan ɗabi'u na ƙwarai da karanto masa ayoyi da hadisai da suka yi bayani a kansu. Na uku, ba ta yanci da ya tattaunawa da ita akan abin da ya shafi ta domin samar da mafita. Na huɗu, ba ta kariya daga mugayen ƙawaye. Na biyar, koyar da ita tasirin rayuwar 'ya mace. Tarbiyyantar da yaro akan kyawawan halaye. Lallai tarbiyyantar da yaro akan kyawawan ɗabi'u gama daga cikin abin da addinin Musulunci ya umarni da shi. Saboda hakan ga mutum ya kuma rayuwar al'umma baki ɗaya. Samar da 'ya'ya na gari yakan samar da ci gaban al'umma da samun makoma mai kyau ga wanda ya siffantu su. Ta wace hanya ce mai tarbiyya yake ganin zai iya samar da wannan irin da ya siffantu da ɗabi'u masu kyau? Na ɗaya, ƙoƙarin masa nasiha akan ɗabi'u na ƙwarai da karanto masa ayoyi da hadisai suka yi bayani a kansu. Na biyu, koyar da shi akan ɗabi'u na ƙwarai da tsoratar da shi akan munanan ɗabi'u da sauransu. A ƙarshe, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki da ya datar da mu bisa abin da muka saurara. Bisalam.